Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo.
Umaru Sani.
To jama'a, barkamu da wannan lokacin, ga kanin labaran duniya. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce mutum sama da miliyan 34 ke barazanar fadawa cikin ƙangin yunwa a Najeriya. Rahotanni daga maraɗin jamhuriyar Nijar na nuna cewa 'yan bindiga sun halaka mutum uku, kana sun sace wasu 10 a har-haren da suka kai a wasu sassan jihar, kamar yadda jaridar Le Souffle de Maradi ta bayyana. 'Yan adawa a ƙasar Cote d'Ivoire na ci gaba da ƙulla ƙawance domin ƙalubalantar Alassane Ouattara, wanda ya ayyana tsayawa takara karo na huɗu. Ƙarin farashin harajin Trump kan wasu ƙasashe ya sake dagula kasuwannin duniya. To yanzu ga labaran yadda suke. Wani rahoto da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar ya ce mutane miliyan 34,700 ne ke cikin barazanar fuskantar yunwa a Najeriya saboda yanke tallafi da ta yi, musamman a yankunan da ke fama da rikice-rikice. Hawa Halliru Gwangwazo ta haɗa mana wannan rahoto.
Akalla mutane miliyan 1.400 wanda rikici ya ɗaiɗaita a arewa maso yammacin Najeriya ne ke cikin barazanar fuskantar yunwar, biyo bayan ke tallafin jin kai da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi. Wani shirin nazari kan abinci da tsaro wanda gwamnatin Najeriya haɗin gwiwa da Hukumar Abinci da Aikin Noma ta FAO da kuma Shirin Abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran masu ruwa da tsaki suka gudanar, ya kiyasin cewa 'yan Najeriya miliyan 33.100 za su fuskanci matsanancin ƙarancin abinci tsakanin watan Yuni zuwa Agustan 2025, ko da yake a yanzu adadin ya karu zuwa mutane miliyan 34 da miliyan 700. Cikin rahoton da ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da harkokin jin kai OCHA ya fitar, ya bayyana irin matsalar jin kai da ake fuskanta a jihohin Borno da Adamawa da Yobe, inda ya bayyana cewa yara miliyan 1.800 na cikin barazanar fuskantar matsanancin rashin abinci mai gina jiki. Rahoton ya ce hakan ya samo asali ne bisa ga hauhawar farashin kayayyaki da aka samu a Najeriya, yayin da karyewar darajar naira da matsalolin sauyin yanayi baya ga rashin tsaro a arewa maso gabas ya taka muhimmiyar rawa wajen ta'azzara matsalar.
To kan wannan batu dai, ƙungiyoyin jin kai a Najeriya sun bayyana damuwa kan irin illar da katse tallafin Majalisar Ɗinkin Duniya zai haifar a arewacin ƙasar, musamman a yankunan da rikicin Boko Haram ya ɗaiɗaita. Hukumar kula da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya PAM ta ce mutum sama da miliyan 1.5 ke buƙatar agajin gaggawa, musamman a yankin Gwoza. Ƙungiyar likitoci ta MSF a nata ɓangare ta nuna matuƙar damuwa akan yadda asibitoci sama da 150 da Majalisar Ɗinkin Duniya ke tallafawa ke barazanar dakatar da ayyukansu. Gwamnatin jihar Filato ta ɗaura ɗamara domin aiki tare da ɓangarorin tsaro daban-daban a jihar saboda daƙile hare-haren 'yan ta'adda. Akan haka wakilinmu na Jos, Muhammad Tasiu Zakari, haɗa mana wannan rahoto.
Gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang ya bayyana cewa zai ci gaba da yin aiki tare da jami'an tsaro a ɓangarori daban-daban.
Harkan tsaro yana da matsaloli da yawa. Muna nan muna hulda da jami'an tsaro na kasa gabaki ɗaya domin mu san asirin wayanda suka shigo suka yi wannan barna. A kwanakin nan da suka wuce na samu rahoto akwai mutanen da aka kama su, ana nan ana kan bincike. In aka gama bincike ba za mu danna magana ba, za a ci gaba da wannan hulɗa da jami'an tsaro.
Ko yaya masana shari'a ke kallon wannan shiri? Barista Lawa Ishaq lauya ne mai zaman kansa a Najeriya.
Gwamna shi ne ake kiran shi Chief Security Officer, wato babban jami'i na tsaro a cikin jiha da yake jagoranta. Gwamna zai iya ba da umarni ga duka wani jami'in tsaro da yake cikin jihar shi, ko na gwamnatin tarayya ne ko kuma irin na sa kai da muke da su kamar 'yan banga da sauransu haka.
Shin yaya masana sha'anin tsaro ke duba wannan ƙudiri? Abubakar Dashe masanin sha'anin tsaro ne.
Aikin tsaro ba na mutum da yawa ne. Idan an haɗa nan da nan ɗin da masu zaman kansu ɗin ne da na gwamnati ɗin ne, mataki ne mai kyau.
Na kuma ji ta bakin ɗaya daga cikin shugabannin matasa.
Sunana Bashir Shu'aibu Jibrin. A haɗa da 'yan sa kai, 'yan bijilanti kenan, lallai an ɗauki kowace ƙabila. Aka yi haka za a kawo ƙarshen abu.
Fatan da ake shine a samu madafa ta samar da tsaro a jihar ta Plateau. Muhammad Tasu Zakar Jos, RFI Hausa.
Yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda 'yan bindiga suka kashe mutane uku kana suka yi awon gaba da 10 a tsakanin daren Laraba zuwa Alhamis a jihar Maradi na jamhuriyar Nijar. Lamarin ya auku ne a yankunan Gidan Rumji da Madarunfa, inda mujallar Le Souffle de Maradi ta rawaito cewa duk da mamakon ruwan sama da aka yi tsakanin daren 30 zuwa 31, miyagun sun kutsa kai. Ga wani dan kwamitin sa kai inda ya mana tsokaci.
Bandi sun kawo attack nan Gandu zuwa 23h30 haka. Sun kashe mutum biyu, almajiri guda da wani kuma ana ce mashi Mati Labo. Shi kuma matan akwai ƙanin shi ana ce mashi Arji wanda suka halba ga Cinwai. Presentement yana likitan Maraɗi. Akwai mata ɗan gidan mai gari da aka ɗauka. Nan gidan Arjin akwai kuma wata mata da suka ɗauka da kuma yaran shi guda huɗu kenan. A taƙaice dai mata shidda ne aka tai da su. Kenan muna buƙata addu'a ku.
Wani ɗan kwamitin sa kai a jihar Maradi. To kotun yaƙi da aikata laifukan yaƙi ta yanar gizo a Mali ta umarci tsofan firaministan ƙasar Musa Mara da ya koma gida bayan sake sauraronsa a jiya Alhamis. Wannan ne karo na biyu a cikin mako 2 da wata kotu ke yi masa tambayoyi kan laifin yaɗa wani sako a shafin sada zumunta da ka iya tada zaune tsaye. A saƙon da ya wallafa, Mara ya ce zai ci gaba da gwagwarmaya har sai haske ya danne duhu. Wani bincike ya yi nuni da yanzu haka ana ci gaba da samun ƙarin sabbin 'yan takarar kujerar shugaban ƙasa a Ivory Coast ko Cote d'Ivoire domin fafatawa da shugaba mai ci Alassane Ouattara da ke neman zarciya wa'adi na huɗu akan kargar mulki a babban zaɓen ƙasar da ke tahi. Nasiru Sani ya haɗa mana wannan rahoto.
Binciken ya nuna a cikin waɗanda suka shiga takarar an samu wani ɗalibi da kuma limamin majami'a da suka nuna muradansu na shugabancin ƙasar ta Ivory Coast a wa'adi na gaba. A karan farko dai a wannan lokaci ne aka samu cikowar sabbin waɗanda suka fito takara a zaɓen da ke nuna fitowar masu ja da shugaban ƙasar a zaɓen kai tsaye kuma a ɓangarori mabambanta domin karawa da shugaba Watara mai ƙoƙarin neman ci gaba da shugabancin ƙasar a karo na huɗu. A yayin da ya rage sauran watanni 3 a gudanar da zaɓen a ranar 25 ga watan Oktoban wannan shekara ta 2025, hukumar zaɓen ƙasar ta yanke cewar duk wani ɗan takara a zaɓen sai ya ajiye sefa miliyan 50 kwatankwacin dala 80,000 a wurinta kafin ya cancanci takara. Sa'ad da a baya can, wato shekarar 2020, a lokaci irin wannan 'yan takara 44 kawai aka baiwa damar yin takara a hukumance. Sai dai a wancan lokaci buƙatar 'yan takarar bata biya ba a ƙoƙarinsu na sauya shugaban daga kujerarsa ta mulki.
To wani rahoton kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya rawaito yadda sojoji wasu ƙasashen nahiyar Afirka ke karkata akalar yaƙi da ta'addanci ko kuma tabbatar da tsaro da amfani da ƙananan jirage marasa matuƙa, duk kuwa da illar sakan fararen hula idan aka samu matsala. Rukayya Abba Kabara ta haɗa mana wannan rahoto.
AFP ya kafa hujja da yadda sojoji suka riƙa ruwan bama-bamai ta hanyar amfani da jirage marasa matuƙa a Gadib, wani ƙaramin gari da ke arewacin Habasha, inda ya bar fararen hula cikin halin ni'yasu. A wannan rana da ta kasance ranar bikin Ista, iyalai da dama na ɗariƙar Orthodox da kuma Kiristoci na ta shirye-shiryen tafiya majami'a don gudanar da ibada, yayin da wasu ke ta aikin gyara wata ƙaramar makarantar firamare a wani ɓangare na aikin taimakon kai da kai. Sai dai kuma ba tare da wani gargaɗi ba, sojoji suka riƙa yi musu ruwan wuta ta sama da jirage marasa matuƙan da misalin ƙarfe 11 na safe. A Habashan dai irin wannan ta faru a watan Agustan 2023 a yankin Amhara, abin da ya bar gwamnatin ƙasar da neman afuwa tare da dagewa kan cewa ba da sani ta kaiwa fararen hula hari ba. A shekarar 2020 zuwa 2022 ne gwamnatin Habasha ta fara amfani da ƙananan jirage marasa matuƙa a hukumance. Kamfanin dillancin labaran na AFP ya ce wannan misali ne kawai na irin yadda wannan take kasancewa, amma wannan al'amari yana faruwa a ƙasashen Afirka da dama.
To a karon farko tun bayan cimma yarjejeniyar zaman lafiya a tsakaninsu, wakilan ƙasashen Rwanda da Jamhuriyar Demokradiyyar Congo a ƙarƙashin sa idon manzannin Amurka da Qatar da kuma kwamitin ƙungiyar Tarayyar Afirka sun jagoranci kafa kwamitin bin diddigin abubuwan da yarjejeniyar ta ƙunsa. Wannan dai guda ne daga cikin matakan aiwatar da yarjejeniyar zaman lafiya da ɓangarorin biyu suka rattaba hannu a Amurka da kuma Qatar. Ƙwararrun Majalisar Ɗinkin Duniya sun bayyana damuwa kan yadda ƙungiyoyin ta'addanci na JNIM da kuma Al-Shabaab ke faɗaɗa ayyukansu a Afirka, musamman yankin Sahel da kuma Siriya. Rahoton da ƙwararrun suka fitar ya nuna yadda ƙungiyoyin suka mayar da Siriya wani sansani inda suke tsara ayyukansu. Haka ma sun ce sannu a hankali mayaƙan masu ikirarin jihadi na karkata wato akalarsu a tsakiyar Asiya da kuma Afghanistan. To ana sauraron waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Yau Juma'a aka koma aikin jefa kayayyakin agaji ta sama ga Falasɗinawa a zirin Gaza, A daidai lokacin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akalla mutane 1,300 ne suka rasa rayukansu yayin karɓar agajin a yankin. Hauwa Halliru Gwangwazo ta sake dawowa.
Tun da fari dai ƙasar Faransa ce ta sanar da shirinta na aikewa da tan 40 na kayayyakin agajin jin kai, ciki har da abinci, zuwa Gaza ta hanyar jefo su ta sama, yayin da ƙasar Jamus haɗin gwiwa da Jordan za su fara aikin sauke kayan agajin ta sama ƙarshen mako, baya ga ƙasar Belgium, Burtaniya da Spaniya da su ma suka yi alkawarin taimakawa wajen rage matsalar agaji da Falasɗinawa ke fuskanta a Gaza. Ko da yake da yawa daga cikin ƙungiyoyin agaji sun soki matakin jefa agajin ta sama saboda irin illar da yake da shi ga al'ummar Gaza, inda mafi yawan Falasɗinawa ka iya samun raunuka ko rasa rayukansu. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ofishin hukumar kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya a Falasɗinu ya bayyana cewa akalla Falasɗinawa 1,373 ne aka kashe a wuraren karɓar agaji, wanda dakarun Isra'ila ne suka aikata mafi yawan kisan. A gefe guda kuma, manzo na musamman na Amurka Steve Witkoff na ziyara a wuraren rabon kayayyakin agaji a Gaza bayan isarsa Isra'ila a jiya Alhamis, a wani sabon yunkuri da Washington ta fara da nufin cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a yaƙin.
To ga da Hauwa Halliru Gwangwazo. Ministan harkokin wajen Isra'ila ya bayar da umarnin kwashe galibin ma'aikatan diflomasiyarsa da iyalansu a haɗaɗɗiyar Daular Laraba bisa dalilai na tsaro. Ministan, wanda ya ƙi bayyana dalilan ɗaukar matakin, ya ce hakan ya biyo bayan saƙon gargaɗi da hukumomin tsaro suka fitar wanda ya buƙaci Isra'ila ta ƙarfafa matakan tsaron lafiyar ma'aikatanta da ke waje. Isra'ila dai na bayyana matakin da ƙaruwar ƙyamar 'yan ƙasar da ke waje a sakamakon yaƙin da ta ƙaddamar kan Iran. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya rattaba hannu kan wata sabuwar doka da za ta riƙa hukunta ko cin tarar waɗanda ke yada saƙonni masu haɗari a shafukan sada zumunta. A ƙarƙashin dokar, wacce ake saranta soma aiki daga ranar 1 ga watan Satumba mai zuwa, za a ci tarar euro 32 zuwa 54 kan duk wani da aka samu da laifin aiki da saƙon da gwamnatin ke bayyana shi da na ta'addanci. Masu adawa da Putin dai na kallon matakin tamkar wata hanyar ƙara takurawa talakawan ƙasar da tuntuni ke cikin halin ukuba. Jerin haraji na baya-bayan nan da shugaban Amurka Donald Trump ya kakaba wasu ƙasashen duniya sama da 90 ya haddasa rudani da faɗuwa a kasuwannin hannayen jarin duniya a wannan Juma'a, a inda ƙasashe ke ƙoƙarin tattaunawa don cimma yarjejeniyar da za su fishe su. Harajin na Trump dai ya haɗa ne da kashi 30 akan kayayyakin da ake shigowa ƙasar daga Canada, kashi 50 akan na Brazil, 25 akan na India, sai Taiwan kashi 20, sai kuma Switzerland da aka laftawa harajin kayayyakin kashi 39 bisa ɗari. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
Umarnin na shugaban ƙasa ya sanya haraji mai yawa da suka tashi daga kashi 10 zuwa 40 akan kayayyakin da ake shigowa da su ƙasar daga abokan hulɗa 69 waɗanda za su fara aiki nan da kwanaki 7, lamarin da ya sanya hannayen jari a kasuwannin duniya rikitowa. Wannan harajin na Trump sun zo ne a daidai lokacin da aka fara ganin tasirin waɗanda ya ƙaƙaba a watan Afrilu akan wasu kayayyaki, inda alƙaluma da ma'aikatar cinikayya ta Amurka ta fitar ke nuna yadda farashin kayayyakin ƙawata gidaje suka tashi da kashi 1.3 a watan Yuni, mafi muni tun watan Maris na shekarar 2022. Ƙasashen da waɗannan jerin haraji suka fi shafa kamar Switzerland, Taiwan da Afirka ta Kudu da sauransu sun bayyana aniyar tattaunawa don lalubo mafita, inda ministan kasuwanci na Afirka ta Kudu Parks Tau yake cewa abin da ke gabansa shine lalubo hanyar ceto ayyukan yi da tattalin arzikin ƙasar daga harajin kashi 30 na Amurka. Kayayyaki daga ƙasashen da ba sa cikin waɗanda umarnin shugaban ƙasar ya lissafo za su fuskanci harajin kashi 10, sai dai tun da farko Trump ya ce suna iya zarce haka.
Ta da Michael Kuduson. Iran ta yi watsi da zargin yunkurin kisa da garkuwa da mutane a ƙasashen waje da Amurka da ƙawayenta na ƙasashe yamma fiye da 20 suka yi, suna masu kallon shi marasa tushe. Hukumomin na Iran dai, kamar yadda ma'aikatar harkokin waje ta sanar daga Ismail Baghaei, kakakin ma'aikatar, wannan zargin wani yunkuri ne na kawar da hankulan jama'a daga batun da ya shafi ɗaukar hankalin al'ummar ƙasar, wato kisan kiyashi da ake yi wa Falasɗina wanda aka ɗora alhakinsa kan Isra'ila. A cikin wata sanarwa haɗin gwiwa da suka fitar a jiya Alhamis ne wasu ƙasashen yammacin duniya suka zargi hukumomin leƙen asirin Iran da ƙoƙarin kisa, yin garkuwa da mutane da kuma musgunawa mutane a Turai da kuma arewacin Amurka.